إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 20 daidai ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 3 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, Tafsirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Muna cikin Suratul An'am, mun tsaya daidai aya ta 12 ko? Za mu tashi kan aya ta 13 uku. Ta 15 ce za mu tashi ko? Mun tsaya daidai aya ta 14, za mu tashi aya ta 15. Wannan shine karatunmu na 37. Allah subhanahu wataala ya ce, qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul, ka faɗa ma arna, ka faɗa ma makiya Allah, inni lalle ni akhafu, ina tsoro, in asaitu, in na saba, rabbi, in na saba ma Allah mahalicci na, in ya sani na kiya, ina tsoron azaba yawmin azim, azaba wani wuni mai girma. Fa innal ma'siyata, saboda taka dokan Allah subhanahu wataala, sabon Allah, fi shirki, a cikin shirka da Allah, domin Allah ya ce wala takunanna minal mushriki, kada ka kasance daga cikin masu shirka. To shine kuma sai Allah ya biyo wannan aya da qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Fa innal ma'siya, wala ya ce domin sabon Allah, fi shirki, a cikin bautar wani Allah, tujibul khulud fi nar, tana wajabtar da dawwama a cikin wuta. Ma'ana tana sa duk wanda ya shirka da Allah bai tuba ba ya dawwama cikin wuta, khalidina fiha abada. Wa sakhat jabbar, da kuma fushin Allah. Shirka yana kawo fushin Allah dawwamamme. Kullum mutum na cikin fushin Allah, saboda mi? Saboda yana bauta ma wanda ba Allah ba. Sabanin sabon Allah da bai kai shirka ba, ya iya kai ka wuta amma ba zai yi dawamar da kai ba, zai jawo maka fushin Allah amma ba dawwamamme ba. Amma dai duk da haka nan shi ma dai Allah ba ya so a yi, bai kamata mutum ya saba ma Allah ba. Wa zalikal yawm, wannan wunin wanda nake tsoron azaban Allah subhanahu wataala ta cin mana a cikin shi, huwal yawmul ladhi yukhafu azabu, shine wunin da ake tsoron azaba a cikin shi. Domin azaba a cikin shi ba irin azabar duniya ba ce. Wahala cikin wunin ranar alkiyama a cikin wutar jahannama ba irin wahalar da za ka sha a duniya ba ne, wanda in ka galabaita a ƙyale ka. Can ba za a ƙyale mutum ba, kuma ko an ƙyale ka cikin wuta kake, ko ina wuta ce, wurin zaman ka wuta, wurin kwancin ka wuta, iskan ka wuta, abin shan ka wuta, abincin ka wuta, komai wuta ne. To kaga azaba wannan wuni ita ce azabar da ake tsoro. Wa yuhdaru iqabuhu, kuma ana sauna ana taka tsantsan game da kamun Allah subhanahu wataala a wannan rana. Li'annahu man surifa anhu al'azab, domin duk wanda aka kaudar da azaba daga barin shi yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, fa huwa al-marhum, wannan mutumin shine wanda aka yi marahma. Malam mai kawo aya ba, man yusrafu anhu yawma idhin faqad rahima, dalika wal fawz al mubin. Hawa Saboda haka duk wanda aka kaudan mai da azaba a wannan rana, wa huwal marhum, to shine wanda ya samu rahama cikakkiya. Wa man naja fihi, wanda kuma ya tsira a cikin shi, wa huwal faizu haqqan, shine wanda ya samu babban rabo na gaskiya. Kama anna man lam yanju minhu, kamar yadda muka san cewa lalle duk wanda bai tsira daga azaban Allah a wannan rana ba, fa huwal haliku shaqiyyu, to wannan mutumin shine halakakke tababbe. Shi yasa wata aya Allah ya ce faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisantar da shi daga azaba a ranan nan, aka shigar da shi aljanna, ya samu rabo. To da haka nan ma Allah subhanahu wataala ya ce man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima. Duk wanda aka kaudar mashi da azaban Allah subhanahu wataala a wannan rana ta alkiyama, to lalle Allah ya masa rahama. Domin rana ce yau la yughni maulan an maulan sha'an wala hum yunsaruna illa man rahimallah. Rana ce da wani masoyi, wani mataimaki bai amfanin wani mataimaki ko masoyi, kuma ba za a taimake su ba a wannan rana. Sai Allah ya ce illa man rahimallah, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya yi masa rahama. Innahu huwal azizur rahim. Domin Allah ta'ala shine mai yawan buwaya, Allah subhanahu wataala shine mai yawan rahama. Allah ya kara mana rahamar shi, ya kare mu daga azabar shi. Wa min adillati tauhidihi, daga cikin dalilan tauhidin wannan sura, annahu ta'ala, cewa lalle Allah ta'ala al-munfaridu shine mai kadaita bi kashfi dharra'i, da yaye cututtuka. Mun gane ko? Wa jalbil khairi, kuma Allah shine wanda yake kadaita da jawo alkhairi. Wasarra'i, da kuma duk wani farin ciki Allah ne yake kawo mu bawa shi. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah subhanahu wataala ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah subhanahu wataala ya same ka, ya shafe ka, bi dhurrin, da cuta, min faqrin, kamar talauci, Allah ya raba mu da shi, kamar talauci, kamar lishi, kamar fatara, kamar tsiya, baka da komi, baka aje baka ba a wani ajiya ba, ko gida ko daji sai tayi, baka da komi. To kamar shi cuta ne in Allah subhanahu wataala ya jarrabe ka da talauci da rishi, aw maradin, ko kuma Allah subhanahu wataala ya jarrabe ka da rishin lafiya, ɗan kaɗan ko mai yawa, babba ko ƙarama, mai wuyan lamari ko mai sauƙin lamari, ko ma wace irin rishin lafiya ce Allah subhanahu wataala ya jarrabe ka da ita, aw usrin, ko kuma Allah ya same ka ya jarrabe ka da wato wahala, mawuyacin hali, tsanani, sai ya ja'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannan Allah ta'ala zai sanya sauƙi bayan wahala. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, lalle tare da wahala da tsanani akwai sauƙi. To idan Allah subhanahu wataala ya jarrabe ka da tsanani da kuncin rayuwa, aw ghammin, ko kuma bakin ciki, abubuwa irin waɗanda suke sa bakin ciki, suke kawo bakin ciki, suke kawo damuwa, Allah subhanahu wataala in ya jarrabe ka da su, ga kuɗin kana samu misali, ga lafiya kana da, amma kuma sai Allah ta'ala ya jarrabe ka da abin da zai zanki bata maka rai. Aw hammin, ko kuma in Allah ya same ka ya shafe ka da damuwa, aw nahwihi, ko makamancin waɗannan abubuwan, to fala kashifa lahu illa huwa, babu wanda zai yayi ma ɗaya daga cikin waɗannan da ma wasu sai Allah subhanahu wataala. Ba wanda zai kware ma shi, ba wanda zai ɗauke ma shi, ba wanda zai baka lafiya in baka da lafiya, ba wanda zai wadatar da kai in kana cikin talauci, ba wanda zai kawo masu sauƙi bayan kana cikin tsanani sai Allah. Wannan rububiya ce ta Allah, la sharika lahu fiha, bai da abokin tarayya a ciki. Muna ganewa ko? Amma Allah subhanahu wataala Yana iya yaye maka ta hanyar addu'a ka ko addu'a wani bawan Allah. Amma Allah ne yayi shi, roƙo ya lallaban Allah ya ko kuma roƙon Allah kai Allah ya yi maka. Amma mai ɗauke wannan, kamar yanda wanda ya aje maka wannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa shine Allah, to babu wanda ya sai ya ɗauke maka kuma sai shi Allah. Wannan tauhidi ne da ya zama wajibi mu riƙe shi, mu yi aiki da shi a cikin rayuwarmu. Mu san ba yadda za a yi mu zama bayan Allah na ƙwarai sai mun yarda da wannan. Ba yadda za a yi mu zamanto masu aƙida da tauhidi sai mun yarda da wannan. Da mun saki wannan layi, to ba mu da tauhidi, ba mu da aƙida. Wa in yamsaska bi khair, in kuma Allah ta'ala ya shafe ka da alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to Allah ba mai iko ne a bisa dukkan komai. Muna ganewa ko? Fa idza kana wahdahu an-nafi' ad-darr, to idan Allah subhanahu wataala ya zamanto shi kadai shine mai amfanarwa kuma shine mai cutarwa, fa wallazi yastahiqu, to Allah subhanahu wataala shine wanda ya cancanci an yufrada, a kadaita shi, bil ubudiyyati, da ibada, wal ilahiyya, da kuma kadaita shi da ibada. Idan Allah subhanahu wataala cikin wannan bai da abokin tarayya, muna ganewa? To kuma ba da abokin tarayya wurin bauta. Kakka yarda da Allah ba mu yi sai shi, kuma ka zo kana bauta mu wani, ka zo kana bauta wani annabi ko wani manzo daga cikin manzannin Allah, ko wani malami, ko wani bawan Allah na ƙwarai, ko mala'ika, ko wani aljani, kuma kai nan kana cewa ba mai yi sai Allah. To kamar yadda ba mai yi sai Allah, to kuma ba ka bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. Allah shi kadai yake, bai da abokin tarayya cikin ayyukan shi. To haka ma Allah shi kadai yake a cikin ibada, ba a hada shi da kowa komin girman wannan abu. Saboda haka kenan babu wanda yake da hakkin bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya mai girma ce. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu wa yamsaska bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wal ghafurur rahim. To saboda haka kenan babu mai jawo alkhairi sai Allah, kuma ba mai kore ma sharri sai Allah, ba mai ɗauke maka shi, ba mai yayi ba ya raba ka da sharri, ya raba ka da abin da baka jin daɗi sai Allah mahalicci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya buɗa ma bayan shi na rahama, ya ce ga ta nan, to babu wanda ya sai riƙe ce ba a badawa. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. In kuma Allah ya riƙe, to kuma babu mai sako wannan rahamai. Kaji haka Allah subhanahu wataala yake. Amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahu ma Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wane ne wanda yake karɓa mu wanda yake cikin kunci da maci da mawuyacin hali in ba Allah ba? Wane ne? Wane ne wanda yake yaye ma irin damuwa da kake ciki, irin mummunan halin da ka shiga ciki, waye sai ɗauke ma shi in ba Allah ba? Wane ne wanda zai sanya ku khalifofi, mamaya, merori, gwamnoni, ministoci, shugabannin ƙasashe, sarakuna? Wane ne wanda ya sai baka mulki in ba Allah ba? A ilahun ma Allah? Shin akwai wani abun bauta tare da Allah? Babu abun bauta tare da Allah sai shi kadai kawai. Shi kadai yake waɗannan abubuwa, to kuma shi kadai ake kadaitawa da ibada. Allah ya samu dace. Allah ya ci gaba da cewa wa huwal qahiru fawqa ibadi. Allah subhanahu wataala shine mai ƙarfi saman bayin shi. Fala yatasarrafu minhum mutasarrifun, babu wani mai jujjuyawa daga cikin su da jujjuya, ya kai da kawo, ya sauya, ya canza, ya kawo canji da sauyi, ya mai da gaba baya, ya mai da baya gaba, ya mai da sama ƙasa, ya yi canji cikin ma'aikatar shi, ya yi canji cikin ma'aikatar da aka sa shi jagoranci. Babu mai yi saiwa, duka aikin Allah ne. Yawwa, yau kana gaba sai a maida ka ba, yau kana baya a maido ka gaba, yau ba ka da abaka, yau kana da anshi. Babu wanda yake wannan saiwa.
Sai Allah subhanahu wataala. Wala yataharraku mutaharrikun, kuma babu wani wanda yake tashi ya wata hubbasa, ya wani motsin shi, sai da izinin Allah subhanahu wataala. Duk motsin nan da muke gaba ɗayan shi muna motsawa ne da yarda Allah. Wala yaskunu sakinun, kuma babu wani da zai tsayawa cik ya bar motsi, ya zanna wuri guda ɗaya, ya bar ƙinji, ya bar kai da kawo, kaga ya tsaya cik kamar baya da lafiya. Duk wannan ba zai faru wa illa bi mashiyatihi, sai da mashiya ta Allah subhanahu wataala, sai da san Allah. Wa laysa lil muluki wa ghairihim, ba ga sarakuna ba, ba ga wani sarakuna ba, ba su da dama al khuruj, fita an mulki, daga mulkin Allah, wa sultanihi, da kuma shugabancin Allah. Sarakuna ƙanana da manya da na gargajiya da na bariki, gaba ɗayansu cikinsu babu wani wanda yake iya hita daga mulki na Allah, daga shugabancin Allah, ba su iyawa. Su da ma Allah ya ba su aro ne, kuma ya ba su amana ne ta garinsu, ta ƙasarsu, ta al'ummarsu, su yi mulki na adalci, su yi mulki na kyautatawa. Amma hakikanin mai mulki shine Allah subhanahu wataala. Amma Allah ya ba su ne saboda mi? Saboda rayuwa ba ta yiwa dole sai da shugaba wanda ake tsoron shi, ake saunan a taka doka, saboda mi? Fushin shi kai sauka ga mutum. Amma rayuwa ta zama haka muke kawai kara zube. Ai ba a rayuwa ne. Allah ya riga ya tsara mun ba mu rayuwa dole sai da jagoranci duk inda muke. To in ba haka ba, gidanka a ce da kai da matarka kowa na zaman kanshi ne, kana da yanci, kai ma kana da yanci, ai ba haka ake ba ko? Yawa, gidanka kai ne sarkin gida. In kana da zuri'a, kana da 'ya'ya, to hada su, duk kai ne sarkinsu cikin gidanka. Saboda haka ba wani wanda zai hita sai da izininka, ko ba haka ba? Ba wani wanda zai wani abu dole sai ka ba da izini. Kaga ai kai ne. Wannan ana ba mu misali ne na shugabanci ɗan ƙarami, ɗan ƙwarya-ƙwarya yaya a cikin gida. To bare an hito waje, gidanka ba zai zanna lafiya ba, ba za ka samu ci gaba ba a wanye lafiya, dole sai da shugabancinka. Ko da na je kana yi ka dai ne, ko da suna ne kai, amma mijin ta ce ne, amma dai mijin wane ne? Mijin dai ne kai, kana nan dai da matsayinka. To kaga da yana nuna mun ba yiwuwa sai da mi? Sai da shugabanci. Ɗan ƙaramin gida ma ba zai zanna lafiya ba sai da shugabanci. To ina unguwa, ina gari, ina ƙasa, jihohi masu tarin yawa, a ce kawai kowa ya ta abin da ya ga dama. To saboda haka shugabanni Allah subhanahu wataala ya ba su shugabanci ne saboda mi? Saboda su kiyaye ma mutane addininsu, su kiyaye mutane lafiyar su, kiyaye ma mutane dukiyoyin su, kiyaye ma mutane mutuncinsu, su kiyaye ma mutane asalinsu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya mika musu waɗannan abubuwa guda biyar. Su ne in an riƙe su, an kiyaye ma mutane, an kula da su, an ba su muhimmanci cikin rayuwa, to shi kenan mutum ya yi adalci wa talakawan shi, mutum ya kyautata musu, ya yi shugabanci kyakkyawa. In kuma bai kiyaye waɗannan ba, to ya cuce su, ya zalunce su, ya ci amanarsu, bai yi adalci ga talakawan shi ba. To saboda haka shi kan shi shugaba ƙarƙashin mulkin Allah yake. Duk shugabancin shi, duk girman shi, ƙarƙashin mulki, saboda radda Allah ya ga dama sai ya sauke shi, radda Allah ya ga dama sai ya kashe shi ma gaba ɗaya, ba yadda za yi. Bal hum mudabbarun, a'a, su sarakuna da talakawansu mudabbaruna, ta yadda su ake yi, jujjuya su ake yi, maqhuruna, kuma an fi ƙarfin su gaba ɗayansu. Ba wai shugaban ba, hada kai talaka, kai ma talakan ba kai daidai ba, Allah ba ruwan shi da kai ba. Saboda ka kai ta kanka, yi ƙoƙari kai abin da zai tseratar da kai ranar alkiyama. Hawa kamar tsaya kana kallon laihin shugabanninka, kai kuma kana nan dumu-dumu cikin laifi. Kaga baka gyara naka ba, kamata ya kame da hankali wurin gyaran naka. Saboda ka kai ma an kashe ma Allah subhanahu wataala, baka da tauhidi, baka da aqida, baka da kadaita Allah da ibada, baka kame kanka daga ayyukan asha ba, To kaga ina zaka? In shi yayi ba daidai ba, kai ma mi kai? Kai ma ba kai ba daidan ba. Saboda haka dukkan su Allah subhanahu wataala ya fi su ƙarfi gaba ɗaya, maqhurun. Fa idza kana huwa alqahir, to idan Allah ta'ala ya zamanto huwa alqahira, shine wanda yake mai ƙarfi, mai karyawa inda ba gaba, wa ghayruhu maqhuran, wanda ba Allah ba kuma ya zamanto shi aka fa ƙarfi kuma shi ake karyawa din. In Allah ya zamanto haka yake ko, kana huwa almustahiq lil ibada, to Allah ya zamanto shine wanda ya cancanci a bauta mashi, a kadaita shi da bauta shi kadai. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce huwal hakimu, kuma Allah subhanahu wataala shine mai hikma fima amara bihi wa naha, cikin duk abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, cikin duk abin da Allah ya hani da shi. Duk umarnin da Allah ya ba da yana da hikima. Da ya ce ku tsaye da sallah, wa aqimus salata wa atu zakata, ku ba da zakka, Allah yana da hikima. Wa atimmul hajja, ku cika aikin hajji, wal umrata, ku cika umra, lillahi, domin Allah. Duk Allah yana da mi. Wa abudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, Allah yana da hikima. Ku bi dokan Allah, ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Allah mahaliccinku. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, duk ba umarni ba ne? Duk umarnin da Allah ya ba da, Allah yana da hikima a ciki. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku aikata kaza, ku aikata kaza. Haka ma duk abin da Allah subhanahu wataala ya hani game da shi, to Allah yana da hikima a ciki. Wata hikimar mu gane ta, wata hikimar kuma ba za mu gane ta ba, amma dai mun yadda Allah bai wani abu ba tare da hikima ba. Allah ya yi hani, Allah tushriku bihi sha wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu auladakum. Kar ku haɗa komi da Allah, kar ku kashe 'ya'yanku min imlaq, saboda tsoron talauci. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah, kar ku kashe ran da Allah ya kashe, ya haramta kashewa, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Wala taqrabu mal al yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da hanya wadda take mafi kyau. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi yan hanyoyi sai su rarraba ku daga hanyar Allah subhanahu wataala. Kaga wannan duk hani ne Allah subhanahu wataala yake. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nanu narzuquhum wa iyyakum. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana. Wala taqrabu mal al-yatim wala taqrabu zina, kakku kusanci zina, hani ne. Wala taqrabu mal al-yatim illa billati yasal hatta yablugha ashudda wa awfu bil ahdi inna al-ahda kana mas'ula. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, kada ka ba abin da baka da sani game da shi. Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala tamshi fil ardi maraha, kakka yi tafiya a doron ƙasa da kuri, kana tafiya kana yanga, kai ba mace ba, kana ta wani yanga, kana wani ya mace, kakka yarda kai. Innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha dhalika mimma awha ilayka rabbuka min al wa la taj'al ma allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. To saboda haka duk ga hani nan na Allah. To Allah subhanahu wataala bai taba yin umarni ba sai da hikima, bai taba yin hani ba sai da mi, sai da hikima. Wa athaba, kuma Allah ta'ala mai hikima ne cikin abin da ya ba da na lada, da ya ce duk wanda ya manja bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Duk wanda ya zo da abu mai kyawu guda ɗaya yana da 10 irinta, wanda ya zo da mummuna kuma ba za a saka mai da komai sai irinta, kuma ba za a yi ba, ba za a tauye masu haƙi ba. Kaga duk abin da Allah subhanahu wataala zai ba da lada wa Aqaba da kuma uquba, azaba da Allah zai ba da ko zunubi, to Allah duk bai sai da hikima. Wa fi ma khalaqa, Cikin abin da Allah subhanahu wataala ma ya halitta da ya yi mu 'yan adam haka mabambanta, ga munan 'yan adam ne dukkanmu. Yanzu ga munan 'yan adam ne, mun kai wajen mu 100 da wani abu nan wurin, amma ba mu kama da juna, kowa daban-daban, kowa da irin tsarin shi, kuma kayan mu ba wanda suka yi kama, wani da hulla, wani ba hulla, wani da rawani, wani da gilashi, wani kayan shi bakake ne, wani baki kirin, wasu jajjaye, wani masarori, wani buloli, wani tsanwaye, wani koraye, ga nan dai, wani da dogon riga, wani da gajeren riga, ba dai masu gajerun wanda na cikin mu. To da abin da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin mu, to Allah subhanahu wataala ya yi ne da mi yawa, kuma ya bambanta mu da dabbobi. Mu aka yi mu tsaye, su aka yi su kwance. Mu tsaye muke, mu muna tsaye, muna ganewa ko? Bayan garinmu da bawalinmu wurin sako wasu da haka suke, amma ba za su sako ba sai lokacin da muka so. Sai mun shiga cikin halin maci, mun shiga halin kakanika, sai su kubce mu. Amma dai haka da zaɓinmu muna yawo, ga sunan suna nan baki-baki, amma ba za su yi to ba sai lokacin da muka ga dama. Su kuma dabbobi ga su kwance suke haka, lokacin da suka ga dama ya kamata a ce suna shan wahala wurin me yawa, saboda su ba su iya ɗagawa haka, a kwancen ne za su yi bayan garin kuma ya hito, bawulin ma ya hito. Kaga Allah dai yana da hikima cikin duk abin da Allah ya halitta, Allah yana da hikima. Mu da abin da za mu ci sai mun wanki. In muka yarda muna cin abu ba wanki ba tsafta, to za mu shigar da ƙazanta da cuta a cikin cikunanmu, wanda akwai abin da zai biyo baya. Su kuma ba ruwansu, dabbobi da ƙasa da komai ga suna ta ci, ba abin da za a yi. Allah ya musu ciki blende, komi ba yi. Kai kuma ka ci ƙasa ka gani, ko a zanna lahiya? Ba za a zanna lahiya ba. Ka ciro 'yan maka haka nan ka yi ta cinta zogale, ai abincin ƙwarai ne ko tana da magani da yawa, ka ci ta haka nan ka gani. Dole sai an wanki, kuma sai an aza bisa me, kusa tukunya, an sulala ta sai ta dafa sosai, ta yi lugub-lugub, kuma ba za ka yi cinta haka nan ba, sai an yi mai yawa, akalla kawo barkono kana dagawa kana ci. In ba ka ba a yanka albasa, a sa kuli-kuli, a sa tumatiri, a sa gishiri, a sa aran magi, duk sai an yi gyara da kyau, sannan ka ce to bari ka sa hannu ka ci. Mu duk an mamu wannan gatan, su kuma dabbobi aka bar su haka nan, kuma su ci su zanna lafiya. Ruwansu ba su da mi, ruwansu masu tsafta ne kawai. Balle ma dai akuya, akuya za ta zo ta iske kana wanki ma ta shanye maka ruwan wankin kawai, kuma a zanna lafiya. In ta ga dama ma an dan buɗe nama haka za a abin nan za a sanwa da shi kawai sai ta cinye tsokokin ka, tana murmur murmur kawai ta ɗauke su kenan, kuma ba abin da za ya faruwa cikin jikinta, naman jikinta ne kuma ta cinye. To da haka Allah subhanahu wataala cikin duk abin da ya halitta akwai mi, akwai hikima ciki. Haka ma cikin duk abin da Allah ya kaddara akwai mi a ciki? Hikima. Da Allah ya kaddara mana samu akwai hikima, Allah ya kaddara mana rishi akwai hikima, Allah ya kaddara mana rishin lafiya akwai hikima a ciki, Allah ya kaddara mana damuwa da bacin rai da bakin ciki, da akwai mi, da akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta, kai hatta sabon Allah da Allah ya kaddara mana akwai hikima a ciki. Mu saba mai mu tuba, kaga akwai hikima. Domin akwai Allah da in ka saba mai zaka tuba ka gyara wannan sabon da kai, kaga akwai hikima. To da abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara akwai hikima a ciki. Da haka Allah subhanahu wataala shine alhakimu, mai hikima, wanda komi za ya yi to yana aikata shi ne da hikima. Alkhabiru, Allah subhanahu wataala shine gwani masani. Almuttali, wanda yake mai hange, ala sara'ir rirrika wa dhama'ir, da ɓoyayyun abubuwa, Allah ta'ala yana ganin su, ya san su, da wani sirri Da wani abu boyayye, ya alamun sirra wa akhfa. Allah ya san sirri kuma ya san abin da ya fi sirri boyewa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah wani abu a sama ko ƙasa bai boyewa gare shi. Haka ma a cikin rayukanmu gaba ɗaya babu wani abu da Allah subhanahu wataala zai boyu gare shi. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ya ce mu muka halicci dan adam kuma mun san abin da ran shi take mai waswasi da shi. Waswasi shine zancen zuci da kai kadai ka san me kake yi, to Allah ya riga ka sanin ma me za ka yi na wannan inda indan ka yi ko ka yi. Allah subhanahu wataala tun baka yi ba shi ya riga ya san wannan abu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mun fi kusa ga dan adam ma daga waɗannan jijiyoyin da ke cikin wuyan shi. Allah ya ce wa sirru qawlakum aw jaharu bi, ku sirranta magana ku ko ku bayyana, innahu alimun bi zati sudur. Allah masani ne game da abin da ke cikin zukata, duk abin da ke cikin zuciyarka gaba ɗaya wanda kai baka ma san shi ba, sai ka bayyana shi ka san shi. Abubuwa na nan cikin zuciyarka Allah ya tara masu, baka san su ba, sai lokacin da kake yin su kake sanin su. In sun wuce kuma shikenan, yanzu waɗanda za su zo baka sani ba, sai lokacin da ka so wani abu ka aikata wani abu, sannan ka yi ta sakawa, ka yi ta kullawa, ka yi ta shiryawa, ka yi ta tanadawa. Shi kuma Allah ta'ala dama tun bai halicce ka ba ya san za ka yi. Ka in mutum bai bauta ma Allah ba ya shiga uku. Allah mai irin wannan zurfin ilimin, a ce ka zo ka yi asara baka bauta mashi ba, ka san asara ta yi yawa, wanda gaba ɗaya ɗungurungun ɗin rayuwanka me kake so Allah ya sani, me ba ka so Allah ya sani. Ba sai ka gaya ma mutane, ba sai ka gaya ma Allah ba. Mutane ne za ka gaya ma ni ba na san kaza ba, na san kaza ba, amma shi Allah ta'ala ya riga ya sani. Kai Allah ta'ala ya san wani abu da kake so kai baka ma san kana son shi ba. Ya san abubuwa da yawa da baka so kai baka ma san baka san su ba. To Allah subhanahu wataala shine al-khabiru, gwani masani, wa khafaya al-umuri, kuma Allah ta'ala shine mai ganin boyayyen al'amura. Wa hadha kulluhu, malan ya ce wannan dukkan shi ma min adillati tauhid, yana daga cikin dalilai na kadaita Allah subhanahu wataala da aiki da kuma kadaita Allah da bauta. Allah ya samu dace. Sai aya ta gaba, aya ta 19. Allah subhanahu wataala ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada. Qul lahum, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lamma bayyana lahumul huda, yayin da muka bayyana musu shari'a, wa awdahna lahumul masalika, kuma muka bayyana musu hanyar da za su bi ta shari'a din, muka fito da ita kuru-kuru ƙarara, kowa na ganinta. Ka gaya masu ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne mafi girman shaida ala hadha al-asl al-azim, akan wannan asalin mai girma, akan wannan asali na aqida. Waye zai ba da shaida akan cewa lalle ba mai yayewa sai Allah, ba mai kawo alheri sai Allah? Ka tambaye su ka ce wane ne mafi girman shaida akan wannan? Kulillahu, ka ce masa Allah ne. Domin ana ta gayin ba mai yi sai shi, kuma ya ƙyale, kenan ya nuna mi ya shaida, ya yarda. Saƙon shi ma ne ya ce a gaya ma mutane. Akbar shahada, Allah subhanahu wataala shine mafi girman shaida. Muna ganewa ko? Domin da a ce ba Allah ya aiko ba kuma ana ta gai, da ya kama mai gayan wannan abin alhali ba Allah ya turo shi ba. To kasancewa Allah ta'ala bai kama wanda yake gayan wannan saƙon ba, ya nuna kenan saƙon wane ne? Saƙon Allah ne. Wa huwa shahidun baini wa bainakum, shi Allah ta'ala shine mai shaida tsakanina da ku. Fala a'zam minhu shahada, babu mafi girman shaida kamar Allah subhanahu wataala. Wala akbar, babu mafi girma. Wa huwa yashhadu li, shi Allah yana yi mani shaida bi iqrarihi wa filihi, da tabbatarwar shi da kuma aikin shi. Ya tabbatar da shi ya aiko ni.
Haka ma aikin shi ya tabbatar da cewa lalle shi ya aiko ni. Fa yuqirruni, to Allah ta'ala yana tabbatar da ni ala ma qultu lakum, absa abinda na fada muku cewa ni manzon Allah ne, ni annabin Allah ne, ai Allah ya turo ni zuwa gare ku, kuma ga saƙon Allah, kar ku bauta mu kowa sai Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ya faɗa mana waɗansu maganganu ya ce mu muka gaya mashi, alhali shaci faɗi ne, ƙire ne, ke ƙirƙiro abin shi, ba mu muka gaya mai ba. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi. Thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun cire mai wato abin nan, akwai wani abu wanda yake riƙe da zuciya, wani yaɗi yaɗi haka, yaɗi ne haka za ka gani shi, in ka buɗe zuciyar dabba za ka gani shi, wanda ake yanke ta ita zuciya ɗin da gare shi. To wannan Allah ya ce da mun cire mai, da zuciyar ta fada cikin ciki. Na? Yau rigar zuciya shine alwatin, rigar zuciya. To Allah ya ce da mun cire, da mun hidda zuciyar daga cikin riga, sakamakon mi ya mamu ƙarya. Allah ta'ala da wannan aya yana shaidar da duniya gaba ɗaya waɗanda ba su yarda da manzo Allah ba cewa Allah ya turo shi. Su kuma mu'minai tuntuni da ma sun yarda, in akwai abin da ya yarda ma sun yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi wa mutane gaskiya kuma ya ma Allah ƙarya, ba yi wa. Kuma ya yarda ya rayu rayuwa irin ta rishi, bai yarda ya rayu rayuwa irin ta waɗanda suka yi kowa kuɗi ba, irin waɗanda suka yi kowa dukiya ba. Haka inda haka nan ne ma sai a ce to kenan neman duniya yake yi. To ba haka nan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda ya rayu kadaran kada, in an samu a cin ba samu ba ya haƙuri. Duk wannan shaida ce da take nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne na gaskiya, Allah ya turo shi. Fallahu hakimun, Allah subhanahu wataala mai hikima ne, qadirun kuma Allah mai iyawa ne, mai iko ne a bisa dukkan komi. Bala yaliqu bi hikmatihi, bai dace da hikiman Allah ba, wa qudratihi, kuma bai dace da iyawan Allah subhanahu wataala ba, an yuqirra kadiban alaihi, ya tabbatar da mai mashi ƙarya, yana mai ƙarya kuma ya bar shi. Za'iman, kuma yana cewa annallaha arsalahu, cewa Allah ya aiko shi, kuma Allah ya shiru ya ƙyale shi, yana yiwa. Wa huwa ma zalika, kuma shi tare da haka yusaddiquhu, Allah yana gaskata shi bi iqrarihi, da tabbatar da Allah yake mashi, wa fili, da aikin shi. Kaji wannan da yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo shi, Allah yana gaskata shi. Domin an zo wurin yaƙin Badar, waɗannan na ‘yan kaɗan, waɗannan na da yawa, ‘yan kaɗan suka rinjaye masu yawa, an riba su so uku yawa. Haka ya nuna Allah na bayan manzo Allah kenan. Aka zo yaƙin Uhud ma haka nan dai, an riba su so uku din. Duk yaƙin da aka zo haka ake linka musulmi, kuma sai musulmi su ci nasara. To wa ke ba su nasara? Allah subhanahu wataala shi ke ba su wannan cin nasara. To kaga ya nuna kenan Allah subhanahu wataala shi ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yu'ayyiduhu, sai Allah ya karfafe shi ala ma qala, akan abin da ya faɗa, bil mu'jizatil bahira, da mu'jizoji waɗanda suke masu ƙarfi, waɗanda baka isa ka ƙaryata su ba sai in ka zamanto kankararre bijirarre. Mu'jizoji ne waɗanda suke gaskiya ne. Mu'jiza shine abin da ya saba ma hankali ko abin da ya saba ma al'ada, wanda Allah yake gudanar da shi ga hannun annabi ko manzo daga cikin annaba ko manzannin Allah. Kuma yana haɗe da mi? Yana haɗe da ƙalubale in ka isa ka yi irin shi. To Allah ta'ala yana ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jizoji waɗanda suke bayyanannu, walayati zahira, da kuma alamomi waɗanda suke fitattu. Wa yansuruhu, Allah yana taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhdhulu man khalafahu, kuma Allah subhanahu wataala yana tozartar da wanda ya saba mashi, wanda ya saba manzo Allah.
Sai Allah ya kaskantar da shi, ya wulakantar da shi, ya kunyatar da shi, ya sa baya da cin nasara a cikin rayuwar shi. Haka Allah yake ma duk makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa adahu, haka duk wanda yake yayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah yana wulakantar da shi ya maida ya baya. Kamar yadda duk Allah ta'ala ya ma manyan Makka gaba ɗaya waɗanda suka yi karɓan saƙon da Allah ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Muna ganewa? Fa ayyu shahadatin akbar min hadhihi shahada. Malam ce to ka gaya mani wace shaida ce tafi girma kamar wannan shaida din. Ka shaida Allah ma ta isa kawai. Yasa wani wuri sai Allah ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Ka ce Allah subhanahu wataala ya isa ya zamanto mai shaida. Shaida Allah ta isa kawai, ba sai wani ya kara shaida ba kuma. Tun da dai Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu rayuwa ta izza, rayuwa ta buwaya, ta manzanci, ta annabci, kuma ya kammala ta a cikin izza din, a cikin ɗaukaka da farin jini da kwarjini, ya nuna Allah subhanahu wataala yana bayan shi. Kuma da Allah ya karɓi rayuwar shi, addinin bai mutu ba, sai ma ya ƙara haɓaka, sai ma ya ƙara ƙetarawa wuraren da bai taɓa shiga ba. Kaga duk wannan ya nuna Allah subhanahu wataala yana shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ya turo shi. Kadiba ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka da Madina da wasu 'yan garuruwa ne ba ake addini, da 'yan makwabta haka sai Yaman da sauransu. Amma kadiba ka ga yanzu bayan rasuwar shi shekara 1400 da shekaru da yawa, ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam addinin shi sai shiga yake ko ina. A wannan ba shaida bace ta Allah? A ce ƙasar Nijar kaf musulmi ne, kashi 99 din musulmi ne, kashi ɗaya ne ba musulmi ba. Ƙasar Somaliya ita kaf 100% ne, ita 100% ne, duk musulmi ne. Amma kaga shaidancin shaidan yadda ya zo ya raba su, yasa ba su shiri ko ga maciji ba su wajen shekara 30 da wani abu. Duk wanda ya fita daga cikin ƙasar bai dawowa, shi kenan ya yi ban kwana da saboda ba daɗi, yau ko gobe ana iya kashe ka, babu zaman lafiya. Kuma dukkan su musulmi ne. Duk wanda zai ɗauka bindiga a wancan lokacin da ban san yanzu ba, saboda yanzu abubuwa sun tabarbare ba tsaro, duk wanda zai ɗauka bindiga ko tankan yaƙi ko wani gurnet ko wani abu na yaƙi ya kashe wani, makarancin Ƙur'ani ne. Dukkan su gaba ɗaya. Ban san daga baya baya ba, mun yi zaman Sudan da su, sun yi guda 1000. Mutanen Somaliya sun yi 1000. Duk wanda ka gani cikinsu za ka gan shi kaman ba da alaka da addini, amma da kayan tuntuɓa aya sai ya tada ka, da kayan tuntuɓan hadisi sai ya tada ka, dukkansu. Amma kuma zaman lafiya ya kiya. A haka ɗin baya tunanin komawa ƙasarsu. Da ya samu diplom ɗin shi, ya samu takardar shi ta shaidar karatu, to gaba sai wata ƙasa can gaba inda za a samun aiki ya samu zaman lafiya. To kaga ko haka aka tsaya a ce akwai ƙasashe wanda duk bayan manzo Allah sallallahu alaihi suka karɓi musulunci kuma gaba ɗaya kowa musulmi ne, wannan kadai ba shaida Allah bace? Ko musulmin nan ba wanda ke ba su kuɗi saboda musulunci. Wani ma in ya samu abinci sau ɗaya to shikenan, kuma sai gobe, kuma yana nan ya kira sallah, wani ya limanci, wani ya zanna ya koya ma mutane karatu cikin wahala, cikin mawuyacin hali, amma jin daɗi yake. Duk wannan shaida Allah ce. Allah yana ƙara shaida cewa lalle wannan addinin da kuke yi to shi ya turo manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana imani. Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran, ka gaya musu cewa an yi mana wahayin wannan alquran, li undirakum bihi, domin in yi maku gargaɗi da shi qur'anin, wa man balagh, da kuma wanda alqur'ani ya tardo.
Wanda Alqur'ani ya kawo gare shi, shi ma Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya masu, duk wanda Alqur'ani ya iso mai ya gane shi, to yi wa'azi da shi. Ai wa auha Allahu ilayya, Allah ta'ala ya mana wahayi, hadha alquran alkarim, wannan alqur'anin mai girma, liman fa'atikum, saboda amfaninku. Mana Allah ya saukar da alqur'ani dan amfanin wa? Dan amfanin mu. Wa maslahatikum, kuma saboda maslaharku, saboda gyaruwar rayuwarku. Li'undirakum bihi min al-iqab al-alim, domin in tsawace ku, in gargade ku da alqur'ani daga ainihi azaba mai radadi. Wan nazara, malam ya ce shi kuma gargaɗi, innama takunu, tana kasancewa ne bi dhikri, da faɗin ma yunziruhum bihi, abin da zai gargade su da shi, min at-targhibi, na kwadaitar da su akan ibada da kadaita Allah da bauta da kuma siffantuwa da siffofi waɗanda suke kyawawa, wa tarhib, da kuma ba mutane tsoro daga shirka da bautar wani Allah da kuma mugayen halaye. Shine gargaɗin. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala da hikima da kuma ainihi wa'azi wanda yake mai kyau. Wa'azi mai kyau shine gargaɗi, wato shine kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. A kwadaitar da kai ibada, siffantuwa, ɗabi'antuwa da halaye kyawawa, ka zamanto mutumin kirki, mai darata na gaba, mai tausaya ma na baya, mai ganin darajar makwabta, mai mu'amala kyakkyawa da mutane. Duk lokacin da za ka sayi da saidawa da mutane, to kana da kyakkyawan mu'amala. Duk lokacin da za ka ci bashi, duk lokacin da za ka badawa, duk mu'amaloli, hudodi da za ka yi da kai da jinsinka 'yan adam, ya kamata ka kyautata musu. Duk wannan yana cikin me? At-targhibi. Tsoratarwa kuma shine akasin waɗannan abubuwa ɗin. Wa bi bayanil a'mali, da kuma bayanin ayyuka, wala aqwali, da kuma maganganu, az-zahira, bayyanannu, wal batina, da boyayyu, allati, wadda, man qama biha, duk wanda ya tsaye da su, faqad qabila an-nizarata, lalle ya karɓi mai gargaɗin da Allah ta'ala ya ce li undirakum bihi. Kama Allah ya ce li takuna minal mundirin, mun saukan maka da alqur'ani domin ka zamanto daga cikin masu gargaɗi. Li yundira man kana hayyan, domin ya gargaɗi wanda ya kasance rayayye, wa yahiqqa alqawlu ala alkafiri, domin maganan azaba ta tabbata akan kafirai. Saboda haka Allah ya saukar da alqur'ani mai girma ne saboda ai miliyin dira basan shadidan min ladunhu, domin ya gargaɗi wata azaba mai tsanani daga wurin Allah subhanahu wataala. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu waladan ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. To Allah ya saukar da alqur'ani ne dan ayi wa'azi, ayi gargaɗi, a tunatar. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Ka tunatar domin tunatarwa tana amfanin masu imani. Sai ana tuna maka, domin dan adam Allah subhanahu wataala ya yi shi da mi mantuwa. Sai ana tuna maka, ana tunatar da kai wani abu ka san shi to amma ka manta. A matsayinka na dan adam, a matsayinka mai mancewa, ba ka iya riƙe komi, ba ka iya tuna komi da kanka, sai ana tunatar da kai, ana maka wa'azi. Tadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi da alqur'anin nan ga wanda yake tsoron alkawarin azaba tare da ce duk wanda ya mutu yana sabo bai tuba ba to dan wuta ne. Kamar wa'azi da wannan alqur'anin. Ko kaji? Saboda haka duk wanda ya haka, malam ya ce ya karɓi mi? Ya karɓi nazara. Fa hadha alquran, wannan alqur'anu fihi an-nazaratu, a cikin shi akwai mi? Akwai gargaɗi. Lakum, gare ku, ayyuhal mukhatabun, ya ku waɗanda ake ma magana da alqur'ani. Wa kullu man balaghahu alqur'anu ila yawm alqiyama, kuma duk wanda alqur'ani ya tardo shi Har zuwa tashin alkiyama. Fa inna fihi, domin cikin Alkur'ani akwai bayana kulli ma yahtaju ilai, bayanin da abin da mutum yake buƙata zuwa gare shi, min al-matalib ilahiyya, na ainihi manufofi na Allah subhanahu wataala, abubuwan da Allah yake nema gare mu ma'aikata, abubuwan da Allah ya sanya mu da akwai su cikin Alkur'ani mai girma. Rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai Alkur'ani, ita ta bayyana cikin Alkur'ani akwai komi. Manzo Allah shine malamin Qur'ani, shi ke bayyana ma mutane nan ga yadda za a yi, nan ga yadda za a yi, ga yadda za a yin tsarki, ga yadda za a yin alwala, ga yadda za a yin sallah, ga yadda za a yin zakka. Duk rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganun shi da ayyukan shi sun karantar da mu yadda za a yi, sun bayyana mana cewa lalle a cikin Alkur'ani akwai dukkanin komi gaba ɗaya. Lamma bayyana ta'ala shahadatahu, yayin da Allah subhanahu wataala ya bayyana shahadar shi, allati hiya akbaru shahadat, wadda ita ce mafi girman shahadu, ala tauhidihi, a bisa kadaita Allah ta'ala, qala, sai Allah ta'ala ya ce: qul li ha'ula'il mu'aridina li khabarillah wal mukaththibina li rusulihi. Ne ya kamata mu tsaya a kira sallah, sai mu ci gaba insha Allah. Allah ta'ala ya ce: qul li ha'ula'il mu'aridin, ka gaya ma waɗancan waɗanda suke jayayya, li khabarillahi, ga labarin Allah, wal mukaththibina li rusulihi, masu ƙaryatawa ga manzannin Allah, ka tambaye su: a innakum, shin lalle ku, la tashhaduna, lalle kuna shaida, anna ma'allahi alihatan ukhra, cewa lalle tare da Allah subhanahu wataala akwai waɗansu alloli na daban? Qul la ashhad, ka ce masa ni ba ni shaida haka. Ma'ana ai in shahidu, in sun yi shaida cewa akwai waɗansu alloli tare da Allah, to fala tashhad ma'ahum, kai kakai shaida tare da su. Kamar yadda Allah ya faɗa wani wuri: fa in shaidu fala tashhad wala tattabi hawa alladhina kazzabu bi ayatina walladhina la yu'minuna bil akhirati wa hum bi rabbihim ya'dilun. In sun shaida, Allah ya ce to kai kakai shaida. Fawazin, saboda haka ka auna, baina shahadati asdaqil qa'ilina, tsakanin shaidan mafi gaskiyan masu magana, wa rabbil alamina, tsakanin shaidan mahalicin talikai gaba ɗaya, wa shahadati azkal khalqi, da kuma shaidan mafi tsarkin halitta, al-mu'ayyadi, wanda aka ƙarfafa shi, bil barahini, da hujjoji, alqati'a, yankaku, wal hujaji sati'a, da kuma hujjoji waɗanda suke masu walƙiya, ala tauhidillahi wahdahu la sharika la, abu sa ta Allah ta'ala shi kadai wanda babu abokin tarayya tare da shi, wa shahadati ahli shirki, ka hada shaidan Allah da shaidan manzon Allah sallallahu alaihi sallama da kuma shaidan ma'abuta shirka, alladhina marijat uquluhum, waɗanda hankulansu suka rikici, suka garwaye, wa adiyanuhum, haka ma addinansu da suka garwaye, addini ba tsari, hankali ma ba ya da tsari, wa fasadat ara'uhum, rayukansu ma suka lalace, tunaninsu duk lalatacce ne gaba ɗaya. Tunani ya lalace, mutum ya kai komi ma ya doke shi Allah. Da za ka zo wurin mushriki ka ce kai ga wani Allah nan ba, wannan fa Allah daban yake, ya yi naka, sai ya ci bari ya gwada ya gani. To ina hankali yake, ina ra'ayi, ina tunani? Wa akhlaqu, haka ma halayensu duk sun lalace, duk sun ɓaci gaba ɗaya. Wa adhaku ala anfusihim al-uqala, suna sanya masu hankali dariya akan abin da su suke aikatawa. Allah ne za a ɗaukowa, Allahn da ake bauta, an yi wani sabo, an ƙera sabo, a ɗauko tsohon a kawo cikin ruwa a zidda, kuma ana kallo, kuma murna ake yi, an rabu da shi lahiya, yanzu ga wani sabo. To me wannan? Ana abin ban dariya ne. Ko kuma ka ce saniya, da inda ka ganta sai ka yi zanne, sai ta wuce ka wuce, wai Allahn ka ce.
Wani malami ke ba da labari, ya sauka Ingila, sun sauka hotel ɗaya, ɗakunansu suna makwabtaka da juna. Shi masu cikin masu bautar shanu ne, kuma professor ne, profesa ne babba na ilimin zamani, amma ilimin zamanin bai karantar da shi ya gane cewa saniya ba Allah ba ce. In ta mutu kuma ya za a yi? Ko ba a yanke ta ba, mutuwa za ta yi. To Allah na mutuwa? Ya ce sai ya ji makwabcin shi Balarabe daga Makka, wuri ɗaya suka sauka, ya shiga cikin gwadala yana soya nama. Ya hito da gudu ya ce, wane ne yake soya mana Allah na? Yana ta ƙara, yana ta shi. Ya ce da farko tun da ba larabci yake ji ba, bai gane ba, sai da ya turanci ya fahimci. Ya ce, mai haka ake Allah? Ya ce Allah na gaskiya yana nan yadda yake tun ba a yi da kai ba, ba a yi duk iyayenmu da kakanni, yana nan Allah na gaskiya. Amma na Allah ne an taɓa soya Allah? To Allah da za ka soya bai kamata ka bauta mashi ba, tun da ba a iya kare kanshi a soyi shi. Kaga ai ba Allah ba ne. To kaga duk zurfin karatun, duk nisan, duk ci gaban da mutum ya samu ya zama na banza. Ilimin da ka sani na zamani kana ta yaye ɗalibai, duk bai shirya da kai ba ka gane cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ai kayi asara. Ilimin ya zamanto ilimin wahi ne kawai. Bal khalafu, a sun saba, bi shahadati fitrihim, da shaidan ɗabi'ansu, wa tanaqadat aqwaluhum, sa'annan kuma maganganunsu sun warware juna, ala ithbati, abusa tabbatar da annama Allahi alihatan ukhra, cewa lalle akwai waɗansu alloli tare da Allah, ma annahu, tare da cewa lalle shi la yaqumu ala ma qalu, bai tsayuwa akan abin da suka faɗi, adna shubha, mafi ƙarancin shubha, mafi ƙarancin rikita rikita ba su da shi. Ma'ana ba su da wannan dalili ko yaya ne wanda yake nuna dacewa abota ma wani Allah, ba su da shi. Fadlan anil hujjaj, balle ma ce hujjoji, shubha ma babu ita. Waqtar li nafsika, kama Allah na cewa ya kai musulmi wanda ya bada gaskiya da Allah da manzala da Alqur'ani, ka zaban makanka ayya shahadataini, cikin shaidan guda biyu, wane ne in kunta ta'qilu, in ka kasance kana da hankali, wane za ka ɗauka ciki? Wa nahnu naktaru li anfusina makhtarahu Allah li nabiyyi, mu kuma za mu zaban makan mu abin da Allah ya zaban mu annabin shi, alladhi amarana Allah bil iqtida'i bihi, wanda Allah subhanahu wataala ya umarce mu da yin biyayya gare shi, da yin koyi da shi. Wa qala, sai Allah ya ce, qul inna ma huwa ilahun wahid, kace masa a'a, shi Allah subhanahu wataala abun bautawa ne shi kadai, bai da abokin tarayya. Ba shi kenan ba? Ai munfaridun, Allah ta'ala makadaici ne, la yastahiqqu al-ubudiyyata wal ilahiyyata siwahu, wani shi bai cancanci bauta ba ko kadaita shi da ibada ba. Kama annahu al-munfaridu, kama yanda Allah ta'ala shine mai kadaituwa, bil khalqi, da halitta, wat tadbiri, da kuma juya halitta din. Allah shi halitta kuma shi ke juya su, ko ba haka ba? Yawwa. Ba kamar yadda kai da adam za ka yin salula ba, za ka yi juya ta ba, kuma iyaka ka kera ta kawai shikenan ta shigo duniya. Kamar yadda za ka kera mota, shikenan ta baro inda kake, ba kai za ka juya ta ba kuma, ko ba haka ba? Yawwa. Wata rana za motar ka ce, saboda baka tare da kayan aiki, za ka yi ta wurin gyara, ka kawo ta wurin bakin mutum, ka ga ya ɗauko guduma katuwa yana bugun, gyara ne yake maka, wanda shi a wurin bature ba a irin wannan gyaran. An ce wani bature ya taba zuwa ya kai gyara, wata kusa ta ki budewa, ta ki kwancewa. Shi kenan ya kai ta wata garaji, bakin mutum ne, ya ɗauko marto katuwa, ya ce mi za a yi? Ce bugun, in ba haka ba, ya ce a bar mai mota shi. Haka su suka kera, amma munan kashi muke ba motoci, ba mu raga masu, ba tausayi. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma lalle ni barrantacce ne, ba ruwa na da abin da suke aikatawa na shirka, waɗanda suke yin shirka bihi, da Allah, min al-awthani, na gumaka, wal andadi, da kishiyoyi. Wa kullu ma ushrika bihi ma Allah, da dukkan ma abin da aka hada Allah da shi wurin bauta, Fa hadha haqiqatu tauhidi, to wannan ba shine haƙiƙanin tauhidi. Ithbatul ilahiyyati lillah, tabbatar da allanci ga Allah subhanahu wataala, bauta ga Allah, wa nafyuha amma adahu, da kuma kore ta daga wanda ba Allah ba, shine ma'anar la ilaha illallah. Babu abin bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. In ka ce la ilaha ka kore, in ka ce illallah ka tabbatar. Lamma bayyana shahadatahu wa shahadata rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da Allah subhanahu wataala ya bayyana shaidar shi da shaidar manzon shi sallallahu alaihi wa sallam ala tauhid, akan kadaita Allah da bauta. Bari mu tsaya haka nan, lokaci yayi. Sabuwar aya ce za mu shiga. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yi mana, Allah ya sa mu gyara. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ka ba mu damuna da cimaka mai albarka. Yau Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu da rashin ɗaya daga cikin ƴaƴan mariginyi Malam Sani ɗan Tudu, wanda ake ce masa Sauban. Allah mai cikawa da safe, amma ba a nan ba, a Damagaram, a wurin da yake jiya. Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da gafara, Allah ya mashi rahama, Allah ya sa ya huta. Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairin da ya aikata. Allah subhanahu wataala ya sa aljanna ce makomashi, da dukkan mamatan musulmi gaba da Allah ya ji kansu da gafara da rahama, Allah ya sa sun huta. Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu kare da wannan duniya lafiya. Allah ka kara mana son junanmu da tausaya ma juna ya Allah. Allah ka kara mu musulunci ɗaukaka ya Allah. Allah ka raba mu da jahilci, ka raba mu da shirka da kafirci, ka raba mu da munafici da zalunci da dukkan mugayen halaye ya Allah. Allah subhanahu wataala ka dora mu a bisa tabarki na ƙwarai ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su, ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai da rungumar juna da tausaya ma juna ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.